Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke!
Lafiya? Waye biyo ka kake ta kwaɗa min irin wannan kira haka?
Wannan ƙawayen nan nawa mata 'yan TikTok, to wallahi tallahi gani na suka yi a nan unguwar. Dan Allah ki zamto a matsayin kakata, ki taimaka min dan Allah.
Wai yanzu ni din ne kake jin kunyar nuna duniya cewa ni mahaifiyarka ce?
Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka.
Kamfanin M Soja Concept ne suka shirya tsaf domin ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryensu. Wannan karan suka zo muku da shirin nan mai suna 'yan TikTok Sabon Salo.
Madara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu, yau maganar bara.
Tun jiya nake tunanin in sa wannan kayan makwalliya in burge ka, amma bai maka ba. Me za a maka kai a burge ka?
Ba za ki burge ni ba in dai ba hijabi kika sa a jikinki kika yi kwabarin jikinki ba.
Tunda dai ba za ka ci abinci ba, za ka so ka gutsara tufa dai daga wurin abar ƙaunar.
Allah bayan Allah.
Ina son ka sani zan iya komai saboda soyayyarka.
Wace sabuwar yankan raken ce?
Mutuniyar ka ce Bili.
Yarinyar na ta yadda ta biyo ka kwata?
Kaddara matarka ce aka ce an zo an same ta da wani ƙato a cikin gidanka da matarka. Ya za ka ji?
Kai, a nan abin zai ƙare.
Ka saki jiki sosai ka ɗauke ni saboda so nake in yi tarandin.
Abin da kike so ina san shi ne, ke ce kika sa yau nake ƙara girma. Ba na aji idan akan kina zama kurma.
Shirin 'yan TikTok Sabon Salo tabbas ya zo da sabon salo na gwangwajewa.
Dadi, ka zo ka riƙe mu.
Dadin ne zai riƙe miki waya?
Nuna mun wurin riƙewa in riƙe miki.
A lokacin da wasu iyayen suke ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansu, a daidai wannan lokacin wasu kuma suke ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya'yan nasu ta fannoni daban-daban.
Malam, in ba dan na san cewar a gida na haihu ba ko da sai in ce to a can aka yi mu musanyen shi.
Ni duk da haihuwar gidan kika yi, zargin ki nake.
Dare mahutan ba kowa iya ƙoƙarin ya je ya tsuguna ransa ya kwanta, ke kin zo kin kunna mana kaɗe kaɗan banza.
Ana magana ɗaukaka, wa yake magana tarbiyya? Kar ma ki saurare ta.
Idan kin suka ke cikakke mara kunya ne, ƙaramar yar TikTok, ƙaramar mara kunya ga mu a gidanku.
In da hakke ƙaryar rashin yake hoton ma'aikina kawai ka iya kafawa. To ni na yi tattaki na zuwa har gidan tsohuwarki na da kana da ki banza.
Zamani ne yake zuwa da juyi-juyi, kowa kaga yana buga nasa lissafin ba daidai ba, wani lokacin kuma ka buga shi daidai, sai dai kaddarar za ta ci gaba da bibiyar ka ne a lokacin da kake shuka maimakon ka girba, sai dai kuma ka tsinci akalarka a bakin mai lissafin. 'Yan TikTok Sabon Salo.
Mata aure ce gashi na aka samu maka.
Allah ya sa ya TikTok ce.
Me?
Eh?
Na miki alkawari nan da awa 24 zan sake hotunanki da bidiyonki a TikTok da ke da wannan ƙazamin saurayin naki gaja wanda kuka yi a hotel.
Bakin ciki garan ya kare, farin ciki garan zai dore, sabon ka tabbacin na more, mata cikin kuni na kere, ina son ka, Allah ya mallaka min kai har abada, kai ne.
Labari da kuma ba da umarnin shirin Mujahid M Soja. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Jikokin Mai Gari TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku duk ranar Talata.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, Sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer, cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, olsa. Ina masu fama da matsalar sanyi, musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu, musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu, ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri, musamman wanda zaka ga mutum yana yawan bacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i, da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku, kusa da majalisa, Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Maradi da Zandar. Sai kuma mutanen Libya, muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misirata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani, za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya da ikon Allah.
Ƙadiran wa maridan wa alimin wahayyan.
Gaskiya ne.
Jama'a, kowa ya san irin tashin hankalin da yake tsakaninmu a wannan lokaci. Mun shiga cikin rigingimu da badakaloli kala-kala na tashin hankali. Wannan abin ya sa na tura gari birni, na ce a kawo mana jami'an tsaro don su shiga cikin al'amarin nan domin kada wankin hula ya kai mu dare.
Gaskiya ne.
Kowa ya sani tsakaninmu da Fulani akwai kyakkyawar fahimta. Fulani mutane ne masu wato ainihin bin doka da oda. Kowa yana sane da yadda aka je aka ci mutuncinsu, aka ƙone musu gurarensu. To abin sha'awa, ba su ɗauki doka a hannunsu ba, abin ya kai har ga tashin hankali. Shine suka turo manyansu su zo mu zauna gemu ya ga gemu, a tattauna, a yi tunanin yaya za a yi wannan gyara. Shi yasa na ce bari in tura cikin gari a kawo mana jami'an tsaro su kawo mana ƙarshen al'amarin. Ofisa, barka da sauka. Kamar yadda na shaida muku, Fulanin nan ba su ɗauki doka a hannunsu ba, sai suka turo waɗanda suke kamar jagorori kenan na cikinsu, wakilai. Wakilansu ne waɗannan, suka ce su zo a tattauna wannan magana don a samu maslaha. Saboda haka zan ɗauki wannan al'amari in miƙa ta ga babban jami'in 'yan sanda don ya gabatar da kansa a gare mu.
Wato
Reverend
Easy, easy. Thank you. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sergeant Baushi.
Masha Allah.
Ƙaramin sufeto na 'yan sanda. Senior Sergeant kenan. Wato mun samu labarin wasu ɓata gari sun je sun ƙona rigar Bello. Don haka muka zo, aka turo mu mu zo mu bincika, mu kamo waɗanda suka yi wannan laifi don a hukunta su.
Yallaɓai, ba ku zo da niyyar kama yaran nan ba. Domin da kun zo da niyyar kama su, bai kamata ku zo da wa'annan bindigogin baushen na harbin tsuntsaye ba. Ya kamata mu gan ku da kayan aiki kamar yadda muka san jami'an tsaro da su.
Kai ma a nan kake ko?
Eh.
Dan nan ne kai ko? Madalla. Za ka sha kayan Hausa.
Yallaɓai, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Ka bashi, ka bashi. Ka bashi. Za ka gana hauka? In nuna maka abin da muke ki. Ranka ne. Kunamar a ɗage take, daga kan buɗe mahanci.
Yallaɓai, ba a wasa da makami.
Akwai magana wannan, ya mai da wannan ƙarfin.
Eh?
A ce ya sauke wannan abu.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Hattara.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka yawo.
A ba komai, ba komai, eh, ba matsala yi. Ba komai. Ka ci darajar mai gari.
Na gode, yallaɓai.
Amma duk da haka zan ba ku labarin dalilin da ya sa aka ba mu wannan bindigar muka shigo da cikin nan garin. Zan ba ku labari.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kubra? Al'amarin yaran nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yaran nan sun so su haddasa rigimar ahali.
Yanzu me aka yi?
Har zuwa yanzu ba abin da aka yanke, amma an kawo 'yan sanda daga birni. Kuma wakilan Fulani suna nan a fadan mai gari.
Wa'innan yara, wa'innan yara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bisa ga rahoto da muka tattara Na zahiri na gani da idanu. Rahoto ya tabbatar da cewa jikokin mai gari su ne suka banka wa rigar Bello wuta. To anan akwai zaɓi guda biyu ko maslaha guda biyu. Na farko, ya zama wajibi a biya Bello da mutanensa dukkan irin asara da suka tafka, a biya su diyyarsu. Na biyu su kuma, wa'annan yara jikokin mai gari sai mun kama su su girbi abin da suka shuka don ya zama darasi a gurin waɗansu, kar a sake maimaita irin wannan.
Amma yallaɓoi, abun da nake so in gaya ma, yaran nan a mai da hankali wajen binciko inda suka shiga, saboda yaran nan hatsabibai ne, ba za a iya kamo su ba in dai ba a yi da gaske ba.
Kai, my friend, who are you? Why you talk like this? Kar tsammanin wasa muka zo nan gari ne? Ba ka da tunani? Kawai za ka ga mu cewa ƙananan yara suna gare mu. To barka jin gaya maka. Da ni da Kofur Mudi Mai Dawa, akwai wani wato hargitsi da ya samu na wata bijirarriyar dabba, wani katon zaki. Ya hargitse, ina kai mutane farmaki, kama su, yi musu tadi. Amma mu biyu haka muka je muka saɗaɗa, muka taking cover. Bam! Muka harbe shi a kafa, muka kama shi. Muka dawo da shi, muka danka shi a hannun ma'aikatan dabbobi. And you are telling me ƙananan yara, ƙananan yara me? Ko 'ya'yan aljanu ne sai mun kama su. Kai, mun daɗe a bakin ruwa, 'ya'yan muke lago matsiya muke da su. Talk less of su musu yara. You the grace?
Wa yake buƙatar ya san Sajan Mudi? Ai. Ba sani ba sabo. Wannan yara ko cikin baban suka koma, za mu zaƙulo su ɗan ƙanƙanin lokaci. Shut up! Attention! Kwabasa. Out!
Ai kuwa to yallaɓoi, idan har haka ne, ya kamata hukumar ku ta 'yan sanda a yaba mata. Mu ma kuma mu Fulani za mu ji daɗi tunda kuna ƙoƙari kuna karɓo wa mai 'yanshi 'yanshin shi ko?
Kai, kar ka damu kanka. Ma'aikata sun zo, 'yan sanda sun zo gurin. Za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun kama ko su waye. Jama'a, ku ba mu minti 10, 10 minutes, and the suspect will be here. Malami za mu kashi nan mu tare shi, mu kama su, mu kasa nan gurin. Kai, mu fa shedanu ne. Wallahi muna tsiya. And nobody, let me tell you something. We, you police, we don't fear. Ba mu wani tsoro. And anybody who make barabara, we catch him. Bam, bam, bam.
Audi, yau fa mun ɗebo ruwan dafa kanmu.
Ba wani ruwan dafa kai kaji. Akan dijan mu ba wai iya bukkoki za mu kona ba, har garin gabaki ɗaya mai mun cinna mai wuta gabaki ɗaya.
Audi, ina ga baka san irin girman masifar da muka shiga bane ba.
Na sani, a shirye nake da duk ɗauki wata kasara akan diji.
Audi, kamata yayi mu gudu mu tsira daga waɗannan 'yan sandan nan da suka zo su kama mu.
Ji wani zancen iska. Kai da zaka ce wata irin kalar azabtarwa ya kamata mu musu, amma sai ka zo ka ce wai mu gudu. To mu gudu mu je ina? Ba inda za mu. Shirye muke tsaf. Kar fa ka manta fa sun zo kama mu ne fa akan rama wa Dije abin da aka mata muka yi.
Kuma fa haka ne. Yanzu ta ina ya kamata mu fara?
Ka ji batu, yanzu kai magana. Yanzu shine mu san su nawa ne, mu san ta ina za su biyo mana, mu san irin kalar azabar da za mu musu. Shine batu kawai, ba wani abu ba, amma ba batun a tafi ba.
Alaikum salamu. A'a. Mubarak, na kira wayarka ta fi sau 100. Me yake faruwa ne? A'a, in ka duba kanin labarai na jaridu, abin fa ya ɓaci. Dole fa sai ka zo da kanka wannan karan. To shi kenan, sai ka zo. To madalla. A'a. To.
Wato ina mai tabbatar ma, in dai har ba a kori yaran nan a cikin garin nan ba, to gaskiya wata ran za su ƙone garin nan gaba ɗaya.
To ai ni har yanzu mamakin da nake yi, wai ta ya aka yi har suka samu ƙwarin gwiwa suka shiga cikin rigar Fulani suka sa wuta? Duk fa wanda ya aikata irin wannan laifin fa, to gaba ba a san me zai aikata ba.
Wannan gaskiya ne, amma dai ta yadda na gode wa Allah, na ji labari wai an kawo ma'aikata daga birni. Kaga ko yanda aka kawo ma'aikatan nan suna shiga hannu, ni ma zan shigar da ƙorafi na.
Shikenan kuwa, shikenan kuwa.
Saboda ni gaskiya ba zan yadda ba da abin da suka min, ba zan yi haƙuri ba.
Kai, amma na ji daɗin labarin nan. Na ji daɗin labarin nan sosai da sosai kuwa.
Ai ba zan bar su ba.
Gogo? Gogo? Gogo?
Na'am.
Lafiya wani kira haka aka gauce yana guda hankalin kwata shi mai faru?
Aka ce mai yiwuwa yaƙi zai zo gari.
Yaƙi?
Eh.
In ji ɗan wani makarishir, in ji wa?
Rigar Bello aka je aka ƙona. Wasu da ba a san ko su waye ba suka je suka ƙona rigar Bello.
Da Allah na gogo, irin wannan zantukan da Allah na shaci faɗi, da Allah a daina yin su. Waye ce miki ba a san ko su waye ba? Wannan yan iskan yaran ne fa, jikokin mai gari fa.
Ladi yau ce fa ta shigo take faɗar zancen nan.
Ƙarya take yi. Duk ƙarya ce, mutane ke ta munafurce munafurce a gari. Bari ki jinga miki. Allah ya kama ƙarshen wannan musibar da muke ciki a wannan gari. Yanzu haka hukuma masu shigo cikin garin nan, ana bincike kuma an tabbatar su ne, za a ɗauke mana su. Ana ɗauke wannan 'yan dugu-dugu a gari, shikenan mu salin alin za mu zo mu ci dana shan mu a cikin gari. Komai normal insha Allah, komai zai wuce.
Yaƙi fa aka ce.
Haba dan Allah, Wai wannan yaƙi ke wani magana?
ina za mu shiga?
Ba magana yaƙi fa. Ana ɗauke mana su fa. Suna tafiya hannun hukuma, gari zai normal, komai zai zama lafiya lau. Za mu zo cikin farin ciki, a zo a yi dana shana a cikin gida, za a yi komai a nan gurin. Ya zan koma, a gabana za a yi komai. A gabana za a kawo min da wannan yan dugur-dugur din, ana barin su suna barin gari, shikenan zan zo.
Yaƙin ba zai zo ba kenan.
Ta tabbata tsakanin ni da ku a gidan nan za a zo a shigo da ayi.
dariya Yaƙi zai shigo.
Za a shigo.
Oga, baran buɗe wuta.
Kar ka harbi. Kai ba me yasa baka da hankali ne? Kai komai sai ka buɗe wuta.
Haka ne.
Je gaba. Kar fa ka harbi.
To oga, ka turo da gaba kuma ban ɗirka wuta ba. Me amfani yau gaba na na shiga uku.
Take your left side. Left side.
Oga, no left side, ka ban daman buɗe wuta.
Move by, move by, my friend, move, move, move.
To. Na Uku, wayyo Allah.
I say move. Banza agwagwa.
A'a. Ikon Allah. Lafiya? Mutuwa aka yi, DJ?
Wasu ne daga birni suka zo suke neman Ya'u da Audi, za su kama su.
Alhamdulillah, ki ce an kusa a raba mu da annoba. Aka kama Ya'u da Audi, ai ƙasar ta zauna lafiya. Ma ji sanyi, ma ji sa'ida. Ko a kundin tarihi ban taɓa ganin fitinannun yara jarrababbu irin wa'annan ba. Ha kawai suka je suka gona rigar mutane.
Bayan ciki dan cikin rigan ba ne je da ke ni shine suka je suka rama mun.
Ah, dama akan ki aka kona rigar?
Ba abin da ba za su iya yi saboda ni ba.
To yanzu bari in karere yaki. Idan in na karere yaki sai su zo su kona duniya.
Aka ce ai fasara kan abinci iri-iri. Na ce to dai na ga fura da ka ganta kake ganin ta ai sinadari ce. Shi kunun tsamiya kwa ai na marasa lafiya ne. Kunun kanwa ne mai jego. Ba yanzu aka ce za ka rufin kwano ba kusa. To duk irin wannan dabarun hikima na yaƙi ne. Ai zaurance ne maka. Ai zaurance ne maka a cikinsa. Yan dabaru ne kurin ko da shi in za ka kawo mai laifi akwai hanyoyi, akwai soft criminal, akwai hard criminal.
To amma da kunun kanwa zan kama mutum?
Ba ban ce da kama da kunun kanwa ba. Ai hikima ce. In na ce kai kunun kanwa, ina nufin ka saka albarushi.
Ai mana. Eh mana.
Ai ina ji ina son jami magana
Thank you. Ina ce kunun tsamiya. Shoot aside. Ka gani? Shine ai. Ina ce kunun tsamiya, to shoot aside kenan. Gari a'a ha ba kai.
Billahi lazi baje wuta.
Sai kuma dake.
Wallahi kina motsa shi na ina fasa kanki da jalba. Ɗaya. Ɗaya.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu
Alƙur'anin Allah. Bani da mutunci, bani da imani. Ha? Kina da ganin mu za ki gudu. Ranka daɗe, one touch. One touch ce wannan yarinya.
Ina zuwa. Kai. Haba. Corporal, ya kake haka? Allah sauƙi. Ai ba kowace halitta ake nunawa ba da bindiga irin wannan. Sauki ta ƙasa. Allah sauƙi.
Ranka daɗe, kar ka bari a yaudare ka, a ruɗe ka. Yarinyar nan ta gaya mana inda jikokin mai gari suke. In ba haka ba wannan darara.
Na ce da kai kaji kai me ke damun ka ne? Kai kana wani magana daban. Hello, sannu ko? Haba. Gaskiya ke kyakkyawa ce. Son kowa kin da wanda ya rasa. Amma sai muka shi alamar tsoro ta bayyana rashin kin da kuma. Ki saki zuciyar ki mana, me yake faruwa ka?
Tsoro nake yi ne.
Kai. Kofur.
Ina motsa na fasa.
Kofur, kai me ke damun ka ne? Dalla put your rifle down. Ka sauke shi kasa nace da kai. Sauke mini kasa. Kai me ke damun ka ne? Haba da ka.
Ka ta tau tau alƙur'an fasa muke kai. Tau.
Wa za ka fasa kai? Kai me ke damun ka ne? Za ka harba? To tun na ga ba kai da hankali. Ni ma ai ka san gwanin harbi ne ni. Ka harba ni ma na ɗauke ka. Tunda abin da aka ya zama rashin hankali.
Yaya tana criminal kuma kana magana wani abu?
Tana criminal amma ka izini kai harbi ne ka rubuce.
Sa allow me shoot
Ba ka da hankali. I will not allow you. Are you crazy? Put down your rifle, my friend. Put down your Put down your rifle, my friend.
Allow me shoot this Sir.
If you shoot, I will shoot you.
Allow shoot.
Haka ne kuwa? Are you stupid? Are you okay?
Sir, allowed me.
Na ce ka sauka. Na ce ka ji bindiga ka.
To ta gudu.
Eh?
Ta gudu.
Eh?
Ta gudu.
To. Ka tafka mun asara. Na gode. Come here, Corporal. Now, na baka minti 10 ka lalubo gidansu. Idan kuma ka ki a rataye zan kai ka can ofis mu na birni. Ka ji na gaya maka. Do you hear me, bi? Go check her. Find out where she is now. My beautiful girl. In ka ki ba, za ka sha wahala. Hard march. Kusan wannan left, right, left, right, forward march. Hayyasa.
Wayo!
Bintu!
Wayo!
Ke! Wai lafiya kika shigo kina ta kuka?
Ba 'yan doka ba ne ba suka tare ni, wasu na gaya musu inda masoya na suke yawo da Audu. Kuma wala katuwar bindiga ce a hannunsu.
To in kin gaya musu sun kama su, me za su yi musu?
Birni ba za su kai su. Wallahi Allah ba zan gaya musu inda suke ba Allah.
To
Ni fa su ne rayuwata.
Wa'annan yaran? To wallahi tallahi in baki rabu da wa'annan lalatattun yaran nan ba, wata rana ke za su hallaka.
Ba komai ne su ba kowa ne wallahi, ni ba komai. Ni wallahi rayuwa ta da Allah ba zan nuna musu inda suke. Ni wallahi na bi su.
Sai kin bi su? Ni mahaifiyanki ina nan baki bi ni ba sai kin bi wa'ansu. La.
Ni wallahi na bi su Allah ko ba zan faɗi inda suke ba wallahi. Ni na taɓa Allah na bi su.
Bintu! Kar ki tafi.
Wallahi sai na tafi.
La, Bintu, kar ki tafi.
Wallahi sai na tafi Allah. Allah sai na tafi.
Shiga uku.
Wallahi ba zan dawo ba.
Ka ga su can.
Oga, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
'Yan sandan birnin nan ne wanda suka zo su kama mu.
Na gane su.
Amma fa
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Su fa biyu ne. In dai wa'annan guda biyu ne, baka da matsala. Sai mun yi nasara a kansu. Kwantar da hankalinka.
Ta yaya za mu yi nasara ga mutanen da suke ɗauke da bindiga a hannunsu?
To kai banda abin ka arewa bindiga kallo mana gabaki ɗaya ka kanta, irin fa bindiga ce irin ta mafarauta fa. Ka kalle ta da kyau ka gani.
Oga.
Hakan ne fa Audi, amma fa ka san bindiga ita ma fa tana da hatsari sosai.
Kaga wannan hatsarin su daidai yake da shi. Eh.
Oga, zan iya buɗe wuta.
A'a.
Allah oga, zan iya buɗe wuta.
Yadda kake jin ka da wannan danƙon zaka iya komai, to irin ta ce sak. In zaka shirya shirya, ɗauko malam mai maganin su da wannan danƙon, ka gane ko? Shirya kawai. Ka shirya dutsen ka, ɗauko ka seta wancan ɗan lokutan dan da alama shi na kamar farar kura ce. Shi ta kansa za mu fara, in so sai mu koma kan ɗaya.
Zan iya buɗe wuta oga.
Hello, over, over. Eh, a kawo mana gudunmawa. A ba a turo mana mutum biyu ƙarfafa. Kofar Mudi ya ƙasa. An buge shi. Hello, eh, ruwan duwatsu ne. Ruwan duwatsu masu ƙarfi, duwatsu na wuta. Su ne muke fama an taya a nan gurin. A kawo mana reinforcement. Eh, ga mutum da mamara kwance. Eh, Kofar Mudi da Muliki ya ƙasa kwance. Maza sun faɗi. Ta Muliki a ƙasa. Hai, wannan ba harbin bindiga ba ne. Ba ƙara sai dai tsabar azaba a goshin mutum. Ba ƙara. Wannan dutse ne. Wallahi ruwan duwatsu ne wannan. Duwatsu ne wannan, ba ƙaramin abu ba ne. Dutse ne. Ka ci ubanka, ya zai kashe ni.
Solar generator.
Solar generator.
Solar generator.
Ga solar generator.
Solar generator.
Aiki yake da ƙarfi ne.
Solar generator.
Kuma lithium battery ne.
Solar generator.
Ga mai ƙarfin watt 500.
Solar generator.
Ga mai ƙarfin watt 300. Eh, kuma ga mai watt 200.
Solar generator.
Mai buƙata ga nan ba.
Solar generator.
Sai mun bidiyo call za ka yi oda. Usman Sanda Palace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 Yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mu yi nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsa da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati 1 za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji.
Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe.
A bisa dukkan alama jami'an tsaron nan sun san aikinsu.
Lalle a minti 10 nan da suka ce a ba su, buƙatar mu za ta biya. Ha kawai nake ji a jikina sai in ji wani rum.
Ai sun samu horo.
Ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ah. Kai, kai, bismillah. Kai, kai. Rike, riƙe, riƙe ta. Ranka ya daɗe, mota ce ta buge shi. Mota ce ta buge shi. Ranka ya daɗe, a kwance yake fa.
Jama'a, don Allah ku saurara.
Ranka ya daɗe, wannan mu aikin mota ne.
Haɗari ko me?
Ba mota ba ce. ‘Ya'yan Boris ne.
Boris kuma?
Dan na ji azaba a goshin nan. Ni ma laɓewa ne, amma yaran nan, matsiyatan yaran nan, ina auno suka auno mu yayan Boris suka tarotsa min goshina.
Subhanallah. Ku ɗaga shi da Allah, ku ɗaga shi.
To ranka ya daɗe, anan za a bar shi a bakin fada.
Allah, ku ɗaga shi, ku ɗaga shi da Allah.
Ya aka dinga liƙa masa. Eh, ai kan aka fara harbi.
Makare ne, makare ne.
Mu muka aka ce ba mu ba ne, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ya ce ni dige na Halima kyan faɗa kwana ana yi. Da Allah. Da Allah, kun ga ido na?
Eh?
Ido na.
Yana jikinka, yana jikinka.
Ido na.
Ka hannunka da baka ji.
Ai shi aka fara harbi. Mudi, ƙofar inda suka fara aunawa eh. Nan suka fara samun ka.
Ɗaya ma yana nan?
Yana nan, taɓa ka ji.
Yawwa.
Yana nan, taɓa.
Yawwa, ni na san dai a arana.
Eh, dage na Halima ne.
Yawwa.
Dage na Halima ne ko?
Ranka daɗe. Jama'a, da Allah, mu ya ba ta samu bar abu. Zan koma duk inda yaran da suke. Sai na kawo musu a duk irin halin da suke ciki, sai na kawo musu. Kuma in muka kama su za su ji ba daɗi. Ni komawa zan yi, duk wahala sai na koma na kama su.
Waya ho ho! Ni ma ai ban kazan. Eh, kuna zuwa.
Mudi.
Eh?
Kana gani sosai?
Ya gani. Na gani ga ranar.
Kwabar Mudi.
Yes sir.
Kana gani sai ku tare shi, ku tare shi tanga da waki. Zo nan ƙofar.
Yes sir.
Ina easy easy. Kai, zo nan. Ina zuwa, wait, no, wait, wait na. Ba shi bindiga sa.
Ya?
Ba shi bindiga sa. Ni gwamnati ta bindiga. Ai koma za mu duk wahala sai mu koma. Daki na Halima.
Eh.
Daki na Halima. Kan faɗa ko, thank you my brother. Faɗa kwana na yi. Muka rinka sai dai Boris. Na gode mutum.
Yes sir.
Yeah, let's go.
Yes sir.
Kai koma za mu yi.
Yes sir.
A ba kuma eh.
Yes sir.
Allah kiyaye. Yawa.
Yes sir.
Yawa.
Yes sir. Oi Allah. Yes sir.
Daki na Halima. Muƙaddara wannan zagayen haka shine ainihin wato ƙwaryar garin gaba ɗaya. To akwai hanyoyi guda uku. Nan in ka bi nan, gonaki za ta kai ka. Idan ka bi wannan, za ta kai ka bakin wata tsohuwar rijiya, in kuma mai hattara ba sai mutum ya faɗa ciki. Nan ka bi wannan, ita ce hanya ta uku. To shine kana zuwa nan gurin, ina kyautata zaton daga bakin nan yayi nan ɗin dai ko haka za ka yi kuma. To amma dai ka yi nan shine ina mu samu yaran nan. Ga dukkan hasashe na nan, kaga nan.
Officers.
Kaka eh.
Ina ganin in kuka bi nan.
Yawwa.
Sai ku yi haka. Sai ku dawo nan.
Ka ji ko?
A nan za ku same su.
Yawwa.
Na tabbata ma suna nan yanzu.
Thank you ɗan gari.
Oga, abin da ka faɗa fa kenan.
Kai kai. Kai. Kamar muryar yaran nan. Alƙur'an su ne. Kai! Kun ci kai! Kam kam ba su da kam wannan.
Kada zo oga, ba zan sa kansu ta nan.
Fara kansu tana oga. Fara kansu tana.
Hai, hai. Ka san me ya kamata mu yi? Ka gane? Yanzu mu je mu samu Bintu. Mu samu fura da nono. Mu zuba harkan nan. Ka gane ai? Muka zuba. Sai mu kai mata ita ma. Ta kai musu. In dai suka samu suka sha. Kaga ai magana ta ƙare. Musamman ma ƙaton nan.
Wallahi.
Shi na fi kullawa. Ɗan iska kenan. Shi ne ai. Je gurin Bintu kawai. Ita kaɗai ce za ta iya mana wannan abu.
Ni zan iya ba da rayuwata saboda su.
Wai yanzu saboda Allah da Annabi, a ce a samu wasu, saboda tsabar rainin wayo, a samu wasu yara marasa ji su shigo yankin rugar su Bello, su je wai su ƙona rugar Bello, a ce wai sun fita lafiya lau, ba a ɗauki wani abu a kansu ba. Ha?
Kana ji ko?
Ina ji.
Wallahi baka ji yanda jikina yake tsuma ba. Ji nake kamar in fashe. Ji nake jini na na ta farfasa a radun Allah. A radun Allah da ashe a cikin rugan nan tamu suka zo. Suka yi wannan rashin mutuncin. A radun Allah, a radun Allah. Kaf cikin garin nan sai an gane cewa an taɓo 'yan ruganmu.
To ai baka san wani abu ba kuma. Shi fa kana ji ko? Cewa aka yi a can ɗin ma ba a bar su haka ba. Su bar su haka ba. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa. So ne a ce mu suka taɓo. Kai, da ba su ƙara marmarin ƙara taɓa wani ba wallahi. Allah, aradu.
Aradu wata ran za su shigo. Ba jikokin mai gari aka ce ba?
Aha.
Wasu 'yan ƙananu ƙananu.
Eh, su ne.
Haba da Allah, sai ka she maraƙaye.
Ɗan iska, wallahi min dai mi jaɓata, billahi lazi la ilaha illa huwa mi jaɓata. Ha! Hai.
Wannan kawai shine tsarin fa. Idan Allah ya sa muka kama su, in na dinga atisaye akan yaran nan sai sun ji ba daɗi. Kakkare zan yi yan bato ban zuwa sacin kwali. A raina ya ɓace yi.
Yaran nan ba kajin gidan gona ba ne ka ce da ka kama zaka sa a kwali. Haba oga. Kullum ka dinga magana tar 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 kaman gaske. Kuma aikin nan mun ƙi mai da hankali mai aikin nan oga.
Lalle kam. Ikon Allah. Eh?
Wace irin rayuwa ce wannan?
A'a kai. To, babbar magana. To, haba. Ni na san in ka shigo ai da labari. Ai masoyiyata, wato rashin ganin ki ne yake sani a cikin wani yanayi na rashin tunani. Shi yasa ma wata na kasa samun nasara, amma aikin da nake na cafkar waɗannan yaran. Kin gani? In ba da haka malam, me za a tunanin ki ne yasa na kasa samun rashin nasara a wannan aikin da nake. Kin gani? Kai me ke damun ka ne?
Ranka daɗe.
Me?
Dan girman Allah, ka san aikin da yake gaban mu. Karbi da yarinyar ta ta guri ka zo mu ci gaba da aikin mu.
Kai me yasa baka da hankali ne? Ina ruwanka da aikin da nake? Yanzu ina cikin shauƙin soyayya ne. Ba ruwanka da wannan tsarin. Yes. Oh yes.
Haba masoyi, duk kayi wani iri. Wani irin aiki ne?
Ke dai bari. Wato wannan aikin wa'annan takadarin yaran da Allah ya sa na kama su, ada masa sauƙin wannan wahalar da muke. To wani alsar ba ma azabar da mu mun nemi su rasa.
Shi kana ji?
Eh?
Wallahi tun ɗazu maganganun ka gabaki ɗaya suka hana ni sukuni. Na ji duk duniya gabaki ɗaya hankali na ya ƙi kwanciya. Na kasa komai, shi ne ce bari in damo maka fura, na san ba za a rasa yunwa ba yanzu.
Hey! Chance! Kin tuno min wani gari da na shiga a Morocco. Tabiya! Thank you.
Zubaida.
Thank you. Ina godiya fa.
Oga, wai ka manta akan aiki muke ne?
Ni fa na ga ban yadda da wannan yarinya ba fa oga.
Kai ina
Haka ce zabɗin zance ka je Morocco, yau muka je Morocco.
Kai ina ruwanka? Mun riga mun ɗauki hutun rabin lokaci na minti 10 a wannan aikin, mun jingine shi.
Oh.
Sai na sha fura tukuna. Hello, masoyiyata.
A kai.
Kar ka sake magana. Ka ji na gaya maka.
To.
Hi. Oh, thank you, my dear. Yes, milk. Hala shehu nazim. This is milk. Madara, tsura, da fura, da gero, ziryan. Ki dan bani hannun ki ma. Shi ne kamata. Yeah. Thank you. Ha, thank you. Bye, right, har biyo ke da fura. Har har la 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 la.
Ah, wa! Wuh! Ƙarya ta haɗu da ƙarya. Waka ji yarinyar nan. Eh ma, tana gaya man kalaman na kwana ne ban ji bacci ba. Wannan criminal ce, wannan criminal ce. Kai kuma shine, shi kenan sajan zan gani.
Kai, zuwa yanzu na san Bintu ta ba wa'ancan shashashan furen nan sun sha.
Eh, kuma fa gaskiya ina tunanin haka, amma ka san me ya kamata mu yi? Zuwa ya kamata mu yi mu je mu duba, saboda a nan ne za mu tabbatar da sun sha ko ba su sha ba. In ya so mu kuma sai mu aiwatar da abin da za mu yi a gaba.
Maganar ka kuma fa haka take.
Yawwa.
Kawai mu antaya. Dijanmu,
Ina za ki je da wannan murgujejin dutse haka hannun ki?
Wa'annan 'yan dokan nake nema, sai na illata su, ba zan taɓa barin wanda zai ci muku mutunci a garin nan ba.
Habba dai Dijanmu, tsaya tsaya ki ci. Ai ke ma kin san ba za mu ƙyale su ba. Dole ke ma kin san sai mu hukunta su. Yanzu haka ki kwantar da hankalinki, mun tura Bintu da wani shiri da maka. In ya so mu kuma sai mu je mu karasa.
Bintu kuma?
Eh.
Me haɗin ku da Bintu?
To ke banda abin ki Dijanmu, ai yaƙi baya yiwuwa sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, kin gane? Saboda sai a cimma maƙiyi. Saboda idan ba haka ba Dijanmu, wallahi yaƙin nan ci mana za a yi. Amma yanzu muka haɗa hannu da ita, kin ga yanzu gashi nan mun ɗan rage ƙarfin mu aikin. Wallahi.
Kina ji Dijanmu? Kar ki damu dan an kira Bintu. Kin gane, ba wani abu ba ne ba. Mun ɗan yi haɗin gwiwa ne gurin cewar mun kawo ƙarshen wa'annan mutanen. Kin fahimta? Don haka ki zo mu je, kar ki damu. Kar ki wani damu da wani batun Bintu. Aiki ne ya haɗo mu da ita. Yawwa, mu je, haba. Dan mun tura Bintu ta je ta wannan, ki taho mu je.
Kin san mu doka ne ka ci abinci da hula. Muna girma ita wannan giwar. Ha. Yawwa, masha Allah, bismillahir rahmanir rahim. Kar ki hau da hankali na. Da Allah auna mun fura, auna mun fura da Allah, alƙur'an baki na riƙe. Wannan farar saniya ne. Ya haɗu. Garanti gangariya. Ai ke ba fulata ce kyau? In Allah da za mu je Maroko da ke. Da ke za mu je Maroko.
Oga. Na ce ni ma ɗan san man faran man ni ma ɗan taɓa ko oga.
Ya za baka fura?
Kamar ya.
Kai da kake nan bakin ciki kake soke abubuwan. Kan na ɓace ranka. Kana yin hate speech akan magana ta Disha. Sai dai in ka yarda da cewa ta zama sirgarka.
Tuni! Bintu? Na yi ne. Na Bintu.
Ƙara min nonon farar dabban nan da Allah.
Kuma?
To kana ji? Kai ma zo in baka.
Allahu akbar. Wayo Allah da. Wayo.
Wala baki ba sha baki ba. Mun zama ɗaya kenan.
Kamar ya?
Mun zama ɗaya kenan ashe. Ai sai dai a baka sha.
Oga ban ma bakin ciki ba kuma in ka.
Ka dalla kai ko kunya ba ji ba. Banza garmaho.
Ni din.
Eh, kai din ba.
To.
Abai, zo karɓi kawai fara ka zo ka sha, my friend. Don't waste my time.
Okay.
Take, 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 bra.
Okay.
Yourself. Ba shi sha.
Allahu akbar. Kai, buntu buntu. Buntu buntu. Kai, kai, kai. Wa. Buntu. Kai, buntu.
Ai ta ishe ka haka.
Katikirin katikirin nam. Bari ɗan ƙara buntu. Bintu, garin daɗi na ne.
Kamar yayi bacci.
Na'am?
Kamar yayi bacci, bari in tashi ya
A'a, kar ki tashi Buntu. Kina tashi ba zai bar nan ƙarasa ba. Ba shi ta yi. Ba shi ta yi. Har goma ya kai.
Kai ma kana son na?
Na? Ai na fi shi ma son ki. Wayo! Ayo Allah tafi a kin mu aka. Wayo! Kai la la la. Wayo!
To abin da nake so da ku, kwantar da hankalinku. Ku yi haƙuri. Duk da cewa na san yaran nan inda ka san 'ya'yan kukuyo haka suke.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Inda ka san kuya kuyai haka nake fama da su. Amma na tabbata jami'an tsaron nan za su yi maganin su, za su kama su.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Ainihin ranka ya daɗe.
Eh.
Buri na yaran nan idan an kama su a kai su wajen hukuma a yi musu ɗaurin rai da rai.
Rai da rai kuma?
Eh.
Kai mai saba baka da hanka huka ne?
Ranka ya daɗe. Wallahi Malam Ayuba ko na tabbatar akwai wani gilli a zuciyarsa.
Kai da shi.
To ta Allah ba taka ba.
A ne ka ta koma maka.
Wato ku na fuskanci ma so kuke a kamo yaran nan a kace su kawai. Ba ku damu da dukiyarmu ba. To idan an kashe yaran, wa zai kawo mana dukiyarmu?
Kaji masu hankali. Madalla, kaji mai hankali. Ku yi haƙuri, za zo da su. Eh.
Takwaba, takwaba.
Kana motsawa sai na fasa kanka.
Allah ba ni ne muka ni gidan gola. Wallahi ya faɗa wallahi billahi.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka da kana na update ɗin yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Assalamu alaikum ya jama'a al'ummar duniya gabaki ɗaya. Wannan saƙon yana da muhimmanci, ya kamata a shi kowa ya saurare shi. Na tabbatar ba za ku da na sani da sauraron abin da zan faɗa ba. Ko kun san cewa ita lafiya ita ce garkuwar jikin kowane ɗan adam? Ko kun san cewa mai lafiya shine cikakken ɗan gata?
Kuma kowa da bazarta yake taka rawa. Ko kun san cewa kulawa da lafiya yana daga cikin babban ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai wa mutum kafin ciwo ya zo ya same shi? Sannan su ma wanda ciwo ya same su ba su makara ba, matsawar za su nemi maganin a inda ya dace su neme shi. Tabbas Allah shi ke ba da lafiya, shi ne yake sawa magani ya zama sababin warkar da kowace irin larura. Babu shakka, babu kokonto, cibiyar Almu'assad ta ƙware da tabbatar da yaƙi wajen nemo wa mutane irin magungunan da za su warkar da cututtukansu. Muna bayar da maganin ciwon HIV wanda za a sha a warke cikin ikon Allah a ɓangaren maza ko mata. Ko da ta kai shekaru nawa a jikin mai ita, insha Allah idan ya sha maganinmu zai samu sauƙi. Wanda ya kamu da ciwon sihiri, sammu ko aljanu, yadda da Allah ya zo cibiyar Almuwassat, in Allah da za ta zama sanadiyar warkewar ciwonsa. Matsalar istimna'i da yake janyo wasu larura a jikin ɗan adam yana daga cikin ƙwarewar da cibiyar Almuwassat ta yi don tabbatar da ingantaccen maganinsa. Muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila da kuma ciwon hanta, ciwon ƙoda da olsa, sannan kuma da ɓangaren duk wasu ciwuka da suka shafi mata. Cibiyar Almu'assad a shirye take insha Allahu ta ba su maganin da za su sha su warke. Ga wayanda suke so su same mu, muna nan Kano, Tukuntawa, daidai junction gidan maza, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin wayanmu. Cibiyar Almu'assad a shirye take ko da yaushe cikin tarbar jama'a a cikin aminci, kamar yadda sunanta yake, Almu'assad, taimako.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin NRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura, ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza, wazara wazara, shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi!
Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya.
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama, barbar ra'ayi ta fama safe da rana har da yamma, shagalinsu suke abinsu, mai gari kaka gare su, bai san wani ya taɓe su, da hakan suka ja zaransu, sun addabi 'yan garinsu, ga su ƙanana in ka gansu, har shi kaka gare su, in ta kama ba ruwansu, rashin ji har a fada, ko shi ma bai ja gare su, jikokin mai gari, jikokin mai gari, jikokin mai gari, jikokin mai gari. Ga Dije nan da kanta, duk su biyun suna santa, kana san daru ka taɓa ta, kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalinta, kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin.